Ka sani dukkan wani tako ɗaya da za ka yi zuwa ga masallaci, Allah ta'ala zai kankare ma zunubanka, zai kuma ɗaga darajarka. Idan ka je masallacin nan cikin natsuwa, ka zauna ka jira, ka yi nafila, liman ya zo ka yi sallah. Kada ka fiye gaggawa akan abin da ya shafi ibadanka, ka zo ka ringa yin ta yanda ka so. Kake iya yin haƙuri ma a gurin banki, a gurin wasu harkokinka na yau da gobe ka jira. Amma na liman ne ba za ka jira ba, ka ga mutum ya shigo masallaci yana ta ayi sallah, ayi sallah, ayi sallah. Don haka mu yi haƙuri, tsayuwan da za mu yi a masallaci rahama ne gare mu. Allah zai ɗaga darajar mu ne, kankare mana zunubanmu, kuma za mu samu natsuwa, kuma mala'iku za su kewaye mu a wannan gurin. Za mu samu rahamar Ubangiji. Gurin da Allah zai maka rahama shine kake gaggawa ka yi ƙoƙari ka tashi daga gurin. Ka zama ka kasance kamar kifi a cikin ruwa a lokacin da kake masallaci, ka samu natsuwa, ka yi sallah. Ita sallan kanta tana jawo arzikin duniya da lahira. A lokacin da ka tozarta sallah, kana tozarta kanka ne, kana tozarta dukkan wasu ayyukanka ne. Kamar yadda idan za ka shiga makaranta akwai ƙa'idojin da ake bi kafin mutum jami'a su ɗauke ka. To haka fa ita sallah sai an fara duba ta tukunna ranar tashin alkiyama. Idan ka yi sallah mai kyau baka tozarta ta ba, a ranar za ka yi farin cikin da zai zama maka farin ciki ne dawwamamme. Amma na idan ka tozarta sallah, kana yin ta yadda ka so, kana yin ta ba a kan lokaci ba, kana yin ta ta gaggawa, to fa ka sani kana jawo kanka asara ne. Idan ka yi sallan nan, kanka za ta amfana, ba za ta amfani limaminka ba, ba za ta amfani wani koma bayanka ba. Yin sallan nan da za ka yi za ta ƙara wa rayuwarka albarka, za ta ƙara maka nutsuwa a cikin al'amuranka na yau da gobe, za ta jawo maka arzikin duniya da lahira. Ɗan uwa, kar ka yadda ka tozarta sallah. Tozarta sallah tozarta kai ne.